أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya kawo mu wannan rana ta 16 ga watan Ramadan na wannan shekara ta hijira 1444, wannan shi daidai da 7 ga watan huɗu na wannan shekara ta alif 2023. Har yanzu muna karatu a cikin suratu Ali Imran, za mu tashi aya ta 76.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بلى من أوفى بأهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Waɗannan jerin ayoyi da kuma wannan ƙarashi ne na ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa Yahudawa mayaudara ne, maha'inta ne, amma ana samun ɗaiɗaiku a cikinsu waɗanda wato suke cika wato alƙawari. Hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutum a cikin Bani Isra'il, kaga ai daga cikinsu yake, shi ma Bani Isra'il ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum daga cikin Bani Isra'il ya tambayi wani mutum a cikin Bani Isra'ila cewa ya bashi wato aran dinari 1000. Shi wanda aka tambaye shi ya ba da aran, ya ce wa wanda ya roƙi aran cewa ya kawo shaidu, sai ya ce masa a'a, shi Allah ne shaidansa. Sai ya ce lallai na yarda da Allah kuwa. Ya ce to ka kawo kafil wanda zai tsaya maka. Ya ce shi Allah ne zai tsaya mar. Ya ce shi kenan, sai ya bi dinari 1000 ya bashi, ya kuma tafi. Ya sa ya yi alkawari cewa lokaci kaza zai kawo. To suna zuwa garin da suke zuwa ne a kwale-kwale, jirgin ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ranar ta yi, ya zo yana so ya samu jirgin ruwa wanda zai ai zo ya kawo wannan bawan Allah kuɗinsa, kawai sai ya zama babu jirgi. Shine sai ya tsaya a bakin ruwa, ya nemi katako ya ɓamɓare, ya ɓare shi, ya yi loto a ciki, sai ya bi wannan dinari 1000 sai ya zuba, sai ya matse su, sai ya tsaya ya ce ya Allah, Allah ka sani lokacin da wannan bawan Allah ya ce na ce ya bani rance, ya ce na kawo shaida, na ce kai ne shaida, kuma ya ce ya yarda da kai. Ce Allah ka sani da ya ce na kawo kafil wanda zai tsaya mu, na ce Allah kai za ka tsaya mu. Ya ce kuma yau muka yi alkawari da shi, kuma gashi na zo babu jirgin ruwa, da haka Allah ga kuɗin shi a kai masa. Sai ya jefa allo a cikin ruwa, shi kenan sai ya juya ya koma. Shi wancan bawan Allah a garinsu ya san ranar ta yi, sai ya zo bakin ruwa akan yana jiran jirgi da zai zo da jama'a, da yana da bako da zai kawo masa kudinsa. Ya ga babu jirgin ruwa, ya gaji da jira, zai koma, sai ya ce a ga katako mana, bari ya ɗauka ko girki a yi maimakon a koma haka. Shine sai ya tsaya, sai ya tari wannan katako sai ya ɗauka. Ya je an faskara a gida aka buɗe, kawai sai ga dinarinsa, hadda rubutu, hadda wasiƙa. Ya ce shi kenan, masha Allah. Bayan wani lokaci da mutumin ya zo, bayan wani lokaci hadisin ya ce sai mutumin ya riko wasu dinari 1000, ko da zai ce bai samu ba, Dan kaga ba ma maganan ma wani bayani za ka yi na yanzu wa zai zo ka zo ka ce masa na sako kuɗinka a ruwa, kaga ai kaga ma ba ma bayani da hankali. Da haka shi ma sai ya riko dinari 1000 ya zo akan cewa ranar da muka yi alkawari ban samu jirgi ba akan ga, sai ya ce a'a, saƙon da ka kawo Allah ya kawo min shi. Kaga ai duk wani amana ce. Shi ma yana iya cewa bai gani ba, ba ma ba kuma abin da zai faru, bai da wai ba ma wani abu, ya iya cewa ina kuɗi na. Sa'annan shi ma ɗin yana iya duk abun sai ya nuna cewa ashe a cikinsu akwai mutanen kirki. Wannan hadisi yana gwada cewa a cikinsu yadda Alƙur'ani ya faɗa ya ce akwai wanda in ka bashi in dukiya mai yawa zai dawo ma da ita a cikin Yahudawa. Amma mafi yawansu ko dinari ɗaya ka ba su sai an yi rigima da su, haka suke. Kuma saboda sun ɗauki daman ayar da muka karanta ta jiya, Allah Maɗaukakin sarki ya ce saboda sun ce laisa alaina fil ummiyina sabil. Ummiyin su ne Larabawa suka ɗauke su da duk wanda ma ya taho hanyar su, kai duk wanda ba Yahude ba, da haka suna ganin cin kuɗinsa kawai babu komai. Kuma haka al'ada su suke. Annabi Isa idan kana karanta kissarsa ya taɓa tafiya da wani Bayahudi, yana da guzurinsa shi ma yana da nashi. Annabi Isa ya yi ta wato suka haɗa guzurinsu, biredi ne ina jin ya kai guda ko huɗu ne ko biyar suna ci. Sai Bayahudin ya zare sai ya ɗauke biredi ɗaya akan ba shi ba ne. Annabi Isa suna tafiya ya ce wa ya ɗauke biredi? Ya ce ba shi ba ne. Sai yana ta masa, in ya ga abu ya ce na haɗa ka da Allah. Ya yi masa mu'ujiza da yawa, don ya ga barewa ya kira ta suka yi magana, ya ga abubuwa da yawa. Sai ya ce masa na haɗa ka da Allah wanda ya sa ya yi wannan mu'ujiza ka gani, ya yi labarin biredi? Ya ce ba shi ba ne. Haka ya abu yana da tsawo har ya kai lokacin da ya samu ya tara kuɗi, ya ce to wannan kuɗin na wanda ya ci biredi ne. Ya ce ni ne. Na yanzu yadda cewa shi ne ya ci. To hakanan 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 suke ta tafiya, hakanan kawai halinsu yake, kuma tun na da har na yanzu, amma aka samu ɗaiɗaiku a cikinsu wanda ba haka suke ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a bala, wato haka ne, man Aufa bi ahadihi, cikinsu duk wanda ya cika alƙawarin da ya yi wa Allah, wata ya ji tsoron Allah ya yi taƙawa, to fa inna Allah yuhibbul muttaqin, Allah yana son masu taƙawa. Wato babu ruwan Allah da yaren mutane, babu ruwan Allah da garin da mutane suka fito, babu ruwan Allah da kamannin mutane. Abinda Allah Maɗaukakin sarki yake nema a wajenmu kawai tsoronsa. Sai ka fito daga Sokoto, ka fito daga Kano, ka fito daga Katsina, sai Birom ya shige aljanna ya barka. Ko dai kwatancen bai daɗi ba? Na kun yi shiru ba. Wallahi sai shiga aljanna ya barka in baka ji tsoron Allah ba. Na? Ba ruwan Allah da wai ina cewa wannan Birom ne ko wannan Iyamuri ne ko wannan a'a. Allah ya riga ya gama, ya ce inna akramakum inda Allahi atqakum, kawai wanda ya fi ku tsoron Allah. Da kar ma ka rudu da wani yaran ku, ko kai Balarabe ne ma kar ka rudu da cewa kai Balarabe ne, kawai ka ji tsoron Allah. Ko ina ka fito kuma in ka ji tsoron Allah za ka haye. Allah ya samu haye. Na.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilaihim yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Lalle hakika waɗanda suke siya da alƙawarin Allah, shine addinin da suka ɗauka za su kaɗaita Allah, wa aimanihim, da rantsuwansu, su yi rantsuwa su ci dukiyan mutane ba da gaskiya ba kawai saboda in an yi rantsuwa sai a ƙyale mutum. Allah ya ce masu wannan ɗabi'a, ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah, waɗannan su ne ba su da rabo a lahira. Sa'annan wala yukallimuhumullahu, Allah ba zai magana da su baran tashin alkiyama, wala yanzuru ilaihim yawmal qiyama, Allah ba zai kalle su ba kallo na rahama, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake kiran shi Ash'asu. Shi Ash'asu yake cewa na rantse da Allah wannan aya a kaina ta sauka. Wato a kan shi ne rigima da ta faru da shi da wani Bayahudi. Wato ya ce akwai rigima tsakanina da Bayahudi a kan fili, sai rigiman ta kai mu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce mun kana da shaida? Na ce gaskiya ban da shaida. Sai ya ce to kai Bayahude za ka rantse? Sai ya ce zan rantse. Sai na yi wubu na ce ya Rasulullah, shi kenan zai cinye min fili dan zai rantse, shi ba tsoron Allah yake ba. Kuma da ya yi rantsuwa, daman a shari'ar musulunci albayyinatu alal mudda'i ko wal yaminu ala man ankara. Shi daman shi za a ce ya kawo shaida wanda ya ce nashi, in bai da shi kuma shi wanda a yi musu shi zai yi rantsuwa. Shi ne sai ya ce, sai na ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi, ya ce muna wannan magana, shi ne sai Allah ya saukar da wannan aya da Allah madaukakin sarki ya wanda suke yin wato suke tsaye da alkawarin da suka yi da Allah da ɗan wani tumuni saboda wani abu sai da shi, sa'an nan su yi rantsuwa akan ƙarya, to ba su da rabo a lahira. Sannan akwai hadisi na Abi Zar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasatun la yukallimuhumullahu wa la yanzuru ilaihim yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Sai ya ce almusbilu wal munfiqu sil'atahu bil halaf al kadhib wal mannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wasu dangogin mutane uku wanda Allah madaukakin sarki ba zai kalle su ba kallo na rahama ranar tashin alkiyama, ba zai tsarkake su ba, ba zai musu magana ba, suna da azaba mai raɗaɗi. A wata ruwa hadisin sahabbai suka ce ya Rasulallah, khabu wa khasiru, manhum ya Rasulallah? Wannan mutane sun yi hasara, su wane ne haka ya Rasulallah? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko almuswilu, wanda yake jan tufafinsa a ƙasa, mai jan wandonsa a ƙasa, mai jan rigarsa a ƙasa, mai jan rawaninsa a ƙasa, mai jan babbar rigarsa a ƙasa, mai jan rawani, mai jan me ɗayan sun ƙare ko? Alkyabba, na'am, mai jan alkyabba a ƙasa. Duka musulunci bai yadda ka ja tufafinka a ƙasa, bai yadda ba ne kawai. Dole ka ma ɗinki yadda ba zai zama yana jan ƙasa ba. So maganan ta zarce babu a musulunci, ba za ta zarce ko ina ba. Eh, an yadda ka sa wando, ƙasan wandon ya zo har jikin gwiwa idon sawu, babu laifi. Ba dole sai ka ja wandon ka ya zo ƙauri ba. Ai an gane, in wandon ka ya tsaya a idon sawu kana nan ba laifi, amma dai kai ya ja ƙasa.
Shedan ya yi wani aiki kwanaki, duk da cewa yanzu ya ɗan ragu ko? Za ka ga samari kan mutum sai ya sai wando, har sai an gwada ma yadda zai ringa taka gefensa. Yana da wani suna ko?
Mala Mala suna ke da
Na? Har kawai mutum zai sai wando yana takawa, ka gani kuma ko tunanin sallah ma yana musulmi baya yi. Dan yanzu zo sallah ya tattaka da ya tattaka najasa ya kuma za ka zo ka yi sallah. Kamar yadda shaɗin yawa samari huɗu ba suka zo suna buɗe wandonsu, suna sake wandonsu, suna buɗe duwawunsu, suna tafiya. Ka rasa menene dalili. Shi dai kaga in kyau ne a gaye bai kyau ba. In ka kalle su ba magana, kawai ka san aiki ne na iblis. Kuma da jahilci, saboda da jahilci mana, tunda masu ilimi sun gaya mana ainihin waɗanda suke wannan sake wandon ko a cikin kafirai ma 'yan iska ne. Na? Ka san ko wanda ya zama ɗan iska a cikin arna? Arne ɗan iska a cikin arna? A ce kai musulmi kuma irin ɗabi'arsa kake, ai abin yayi muni. An ce ko su a cikin arnan su marasa mutunci ne a cikin arnan ma. To a ce kuma shi ne ɗabi'ar da musulmi zai zo cikin musulmi ya ce shi yake yi. Allah ya tsare mu. Sannan akwai hadisi na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wanda yake sai da kayan shi da rantsuwa, rantsuwa ta ƙarya, wal munfiqu sil'atahu bil halifil kadhib, da mai sai da kayan shi da rantsuwa ta ƙarya. Wannan fa kayan bai da iyaka, komai kake sayarwa. Shi yasa duk ɗan kasuwa kada ya iya rantsuwa, ya haƙuri da rantsuwa, kawai ya sai da kayan shi, wanda zai siya ya siya, wanda ba zai siya ba ya bari. Amma kar ka yadda kana kasuwanci bakin ka ya saba rantsuwa, saboda wallahi in kana rantsuwa kan gaskiya wata ran sai kai akan ƙarya. In dai kana yi sai ka rantsi akan ƙarya. Dan wata wani abu sai an ɗauka ka ce wallahi kaza ka siya kuma ba ka siya. Ka ce wallahi baka samo shi haka ba, alhali haka samo shi. Duk yau da gobe tana sa. Da haka kyanta mutum kada ya dinga rantsuwa idan yana kasuwanci. To na ukunsu shine almannan, mai gori. Mai gori wanda in yawa mutum mutane ni'ima, yawa mutane baiwa, shi kuma sai ya ringa gora musu. Wannan ba wanda aka cire a ciki. Iyalinka na ciki, ‘ya'yanka na ciki, maƙotanka na ciki, abokanka na ciki, ƙannanka na ciki, yayinka na ciki, duk kowa na ciki. Shi yasa kawai musulmi ya koyi yin abu don Allah, kawai ya huta. In ka yi abu don Allah ba ruwanka, wanda kawa ya gode kar ya gode, kan shi ya cuta in ya ki godewa. Kawai kan shi yawa, kai ka gama, ba ruwanka da shi. Wanda kake jira ya biya ka shine Allah, kuma zai biya ka. Kaga ka huta. To amma za ka ga gori gori bai da kyau. Akwai kwatankwacin irin wannan hadisin da ya kira salasatu la yukallimuhumullahu wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamati wala yuzakkihim wa lahum azabun alim. Ya kira haka, amma kuma cikin su sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu mutane daban. Na farko sai ya ce rajulun man abina sabili fadlal ma, mutumin da yake da ruwa ya hana ɗan tafarki, mutumin da yake da ruwa wani yana jin ƙishin ruwa ya hana shi. Shi yasa sana'a sai da ruwa, sana'a sai da ruwa, duk wanda yake yi to ya sani ya dinga sanwa mutane ruwan, ya dinga ba wa mutane, ya ja musu famfo suna ɗiba. Ba a son ka riƙe ruwa ka mai da ruwa irin ƙamƙamƙam kamar naka, saboda ruwa tana daga cikin mafi girman falala Allah da yi wa bayi. Duk duniya babu abin sha mai rufi da ya kai ruwa daraja. Duk abin da ka sani ruwa ya fi shi daraja, amma sai Allah ya sauƙaƙa ruwa, ana samun shi da sauƙi.
Da Allah ya sa ruwa ya sanya shi a wani matsayi mai tsada, da abin da ɗan talaka da ba zai iya sha ba a duniya shine ruwa. Amma sai Allah ya sauƙaƙe, saboda Allah ya ce waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy, kowane abu mai rai mun sanya shi da ruwa yake. To ba ka ganin mota ma har da ruwa take aiki, duk wani abu ruwa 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 shi aka sa. Allah ya sanya mu daga ruwa. Daman ɗan adam halittar jikin shi ƙasa ne, naman ma da abin nan da ƙasa duk za ka tarar da rayuwar dai ruwa ce. Ko me in ba ruwa sai ka ga rayuwar ta ɓalɓalce. To manzo Allah sai ya kira wannan, sai ya kira kuma mutumin da ya rantsuwa akan sai da kayan shi akan ƙarya bayan sallar la'asar. Kun ga bayan sallar la'asar wani matsayi, wani lokaci ne mai muhimmanci, wanda shi yasa a ƙasar Hausa, a wanda suka san yadda ake alƙalanci da in zai mutum zai yi rantsuwa sai alƙali ya sa masa ranar Juma'a kuma da ba lokacin bayan sallar la'asar, saboda ai ƙimar lokacin ne. Kuma sai ka ga in ka Allah da yake mutanen da suna da imani, za ka ga mutum wani kuma ranar ne za ka shigo ta ƙofar liman in baka saba shigowa. Za a taru a masallaci, dama masallaci ne, a zauna a yi shiru, wanda zai yi rantsuwa yau, sai a ce ka shigo ta ƙofar liman. Kana shigowa sai ka ji masallaci ya ce la ilaha illallah. Daga nan sai ka ga wani jikin shi ya kama karkarwa, zai ce ba zai rantse ba. Daga nan an gama da an yi wannan, tunda ƙarya zai yi dama. Da ya ga wannan ya ce kai, ya san wannan da in yi bai san yadda za a ƙare ba kuma nan. Sai ka ga ya shiga. Shi dama alƙalin ba so yake a rantse ba, musamman in ya fahimci mutum bai da gaskiya. To duk hanyar da za a dan iya rantse lalacewa zai. So dai ana neman hanyar da da yawa daga wannan sai ka ga an ce to akwai bayani ne, sai ce akwai bayani, sai a koma da shi sai ce a nashi ne ya fasa. Shi kenan, dama abin da ake nema kenan. Amma kaga yanzu tsaurin ido, a yanzu akwai mutanen da wai suke rantsuwa akan ƙarya, har kamfani suka yi rijistari a corporate affairs kawai na shaidan zur. Kawai ka zo ka ɗauke su haya su ma shaidan zur, bai ji ba bai gani ba, kawai ya ce ya ji ya gani, sai a biya shi. Tsagwaron kawai mutane ba ruwansu da Allah. Allah ya kiyaye. Duk abin da suka yi aka ci kuɗin wani ko aka ci dukiyar wani sai sun biya ran kiyama. Wallahi. Kamar lauya ne, duk inda lauya ya je ya tsaya ya kare wani wanda ya san bai da gaskiya ya sa ya zama mai gaskiya, duk abin da aka ci sai lauya ya biya ran kiyama. Ko Hausan ba ta fito ba ne? Ta fito? Yawwa. Da aka kai lauya musulmi kawai ka ringa kare masu gaskiya ne, wanda kaga za a cuce shi, wanda aka taɓa mar haƙƙinsa, la ka tsaya tsayin daka kawai ka kwato masa haƙƙinsa. Amma banda wanda ya cuta, kar ka yadda wanda ya cuta ka kare shi, saboda za da kai da shi kun haɗu kun yi zalunci. Allah ya kiyaye. Na ukunsu shine wanda manzo Allah ya kira a wannan hadisi, mutumin da ya zaɓi shugaba. Mutumin da ya zaɓi shugaba ya zaɓe shi don ya a tanda a lasa da shi. Idan ya ba shi shi kenan, in bai ba shi ba a yi tawaye. Duk mutumin da ya haka Allah bai kallon shi nan tashin alkiyama. Shi yasa a musulunci ana zaɓen mutane ne kawai don cancanta. Amma kaga mu siyasar mu ta juyo kawai ta zama business. Dama mutumin ma da za a zaɓe shi kuɗi aka sa ya kashe jari, wani ma bashi ya ci akan in ya ci zai samu zai biya. Kaga ya zama kasuwa. Wanda muna da tarihin magabata Mutum ne za a ba shi alƙalanci, saboda an naɗa shi alƙalanci ya yi hijira ya bar gudu ya bar garinsu saboda yana jin nauyi. An samu ban Allah da khalifa ya ba shi alƙalanci, ya kira shi cewa to daga yanzu mun naɗa kai ne alƙalin lardin nan gaba ɗaya. Ya ce to khalifa, to ina zuwa. Yana zuwa ya tattara kayan shi ya yi gaba a garin gaba ɗaya. Ran khalifa ya ɓaci, ya ce wato mu mu halaka, wato mu za mu yi ta shugabancin mutane mu kaɗai, shi da iliminsa mu ba shi khalifanci ya gudu. Ya ce a kamo shi. Khalifa ya aika ana bin shi gari gari yana gudu, har canja kama yake yi ya zama ɗan dako, dukkan a kamo shi ya zama alƙali. Alƙali zai zama fa, ya ce sai ya yi. Ya yi ta tafiya kai sai da ya je har Andalus, Spain, saboda yana gudu. Har kalifan wajen a lokacin ya gane shi saboda wata mu'amala da suka yi, ya kira shi ya ce tsakani da Allah ko dai kai ne wani? Ya ce tsakani da Allah ne. Shi me yasa kai? Ya ce sai ya ce to amma na lura cewa gudun duniya kake da gudun addininka, amma shawarar da zan baka, khalifa ya watsa mutane a nemo ka, ka koma maka da zama, ka zama kamar wani irin mai shi ne ya tafi maka, yana maka ma ya ji labarin yana maka, haka ya ɗau runduna, sai an je an kamo shi ya zama alƙali. Shi ne da ya ji labarin yana maka lokacin khalifa ya kusa shigowa, ya je jikin Ka'aba ya kama addu'a, ya ce Allah kar ka bar shi dama ya shigo, kuma kama ya shigo maka ya rasu. Kaji wanda suke mu yanzu muke zuwa muna ta nema na ana ta rigima da mutum, an ce ya faɗi ma ya ce zai je kotu, dole sai ya hau na. Allah ya kiyaye. Na ina.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa inna minhum, a cikin Yahudawa, la fariqan, akwai wasu ɓangare a cikin su, yaluna alsinatahum bil kitab, suna wasa da har sunnarsu da littafin Allah, wato sun iya magana suna kwatanta ta kaman maganan Allah, suna kwaikwayo, suna yin ƙarya, suna cewa magana ce ta Allah. Litasabuhu min alkitab, dan ka ɗauka yana daga cikin littafin at-taura da Allah ya bawa Annabi Musa. Allah ya ce wa ma huwa min alkitab, abin da suke faɗin nan baya cikin at-taura, bai cikin saƙon da Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi Musa da shi. Allah ya ce wa yaquluna huwa min indillah, sai su yi magana sai su ce haka Allah ya faɗa, daga wajen Allah take. Allah ya ce wa ma huwa min indillah, maganan nan ƙarya ne, ba daga wajen Allah take ba. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun, suna faɗin ƙarya akan Allah alhalin suna sane da cewa ƙarya ne. Yahudawa sun iya ƙarya, duk duniya da ƙarya suke tafiyar da ita, da yaudara da ƙarya, irin dai yadda aka yi ƙaryar corona. Ba ku ce ba, wallahi ƙarya ce, ƙarya ce aka yi, aka shirya ta. In ji su fa ma sun faɗa, sun haɗa bakinsu, ba wani ya faɗa. Ƙarya ce aka shirya don a ci dukiyar mutane. Eh, kuma an ci na wasu don a abin nan. Ko magunguna da suke yi, ai shiru ake yi. Magunguna da suke ta yi mafi yawansu abubuwan sirrin da yake cikinsu, a galibi maganin bature ana yin shi ne don a ci gaba da sha.
A ringa samun ɗan sauƙi na ɗan lokaci, a ringa saboda me? Duk maganin da aka gina industry aka yi shi, idan aka ce maganin nan in an sha zai a warke daga cutar, to ai cutar ta ɓace a duniya, da babu ita ai. Saboda a lokaci guda za a yi magani a buga shi yadda daman ba duk duniya ake cutan ba ai. Amma abubuwan da yake shine sun yi tsarin zamani da tsarin magani akan kemis ya zama kaman kasuwa, kemis ya zama kaman kasan kasuwa, an ce a je miki dole ko, to haka shi ma zai zama kullum wannan ya shiga, wannan ya fita, wannan ya shiga, wannan an ringa sa mutane akan magani har na rayuwa har su mutu. Alhalin kuma shi ci Allah Maɗaukakin sarki ma bai yi ciwo haka ba. Shi Allah Maɗaukakin sarki ya yi ciwo ne in an jarraba ka sai ka warke. Shi yasa ma ya saukar da magani. Ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar ba sai ya saukar da maganinta. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani. Allah kuma gashi nan ya fitar mana da magunguna ga su nan a kewaye da gidajenmu, amma ba mu sani ba. Ga su mangwaro, malamai masu ilmin a'asha in suna ma bayani akan amfanin ganyen mangwaro za ka sha mamaki. Kuma wallahi haka yake. In suna ma amfanin labari akan amfanin ganyen gwanda, ganyen waɗannan abubuwa da ake ci, magunguna ne sadidan na gaske, amma ba ruwanmu da su. Na me ta yi? Kuma gashi kowa ba da lafiya. Ko ban faɗa daidai ba? Na haka ake ai, kullum ana ta shan magani, kullum ba a da lafiya. Saboda maganin in ya warkar da nan sai ya tsokano can. Haka yake ai. In ya warkar da wanda sai ya takalo can, haka za a yi ta tafiya, za a yi ta tafiya. Allah ya ba mu lafiya. Na.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Allah maɗaukaki sarki ya ce ma kana li basharin, bai kasance ba ga ɗan adam mutum, an yi utiyahu Allahul kitaba, Allah ya bashi littafi, bayan ya bashi wal hukuma Allah ya bashi hukunci, wan nubuwata Allah ya bashi annabta. Kaga duk wannan sifa na manzo sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan bayan Allah ya masa wannan baiwa, ya bashi littafi, ya bashi hukunci, ya mai da shi annabi, summa yaqulu linnas, sai kuma ya zo ya ce wa mutane kunu ibadan li min dunillah, ku zama ku ringa bauta mun ku bar Allah. Allah ya ce annabi ba zai haka ba, walakin sai dai abin da shi yake gaya musu, kunu rabbaniyi, ku zamo wato masu tarbiyyar mutane, masu bin Allah, bima kuntum tu'allimuna alkitab, saboda abin da kuke koyarwa na littafi, ba bima kuntum tadrusun, da abin da kuke koya, abin da annabi yake koyarwa kenan. Babu wani annabi da ya zo ya ce a bauta masa, babu wani annabi da ya zo ya ce shi Allah ne. Jama'a, babu wani annabi da ya ce shi tare suke da Allah ko suna da partnership da Allah, babu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya fi kowa nisanta da haɗa kanshi da Allah. Shi bai ce shi Allah ba, duk da kaga an yi ta haɗa shi, Allah da kanshi yake haɗo shi da shi, amma ba shi ne ba.
Shi duk lokacin da ya ga wani abu na datti, wani hazo-hazo da zai ja wani mutum ya haɗa shi da Allah ma sai ya yi maganinsa. Mutum ya zo yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da ka so kai da Allah ko ka so. Manzo Allah ya ce a a aja'altani lillahi niddan, yanzu ka mai da ni takwara ga Allah. Ya ce sai dai ka ce abin da Allah ya so sa'an nan kaga ya nuna ba irin mashi'ar Allah. Baiwa a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana waƙa, take cewa tana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin abiyat ɗin da take cewa wa fina rasulullah ya'lamu ma fi gad. Tace kuma mun yi sa'a a cikin akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya san abin da za a yi gobe. Manzon Allah ya ce mata ke ba wanda ya san abin da za a yi gobe sai Allah. Manzon Allah ya kwabe ta. Ka kenan duk wanda ya je ya taro wasu maganganu da wasu ke faɗa a dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama kan shi yawa. In ka matsa ne sai a ce ba ka san Annabi. Ina nufin da ka matsa sai a ma tambari. Musulmi ko bai san a ce baya san Annabi. Abin da zafi kana musulmi a ce ma ba ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhalin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babban san manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam shine ka bi umarnin manzon Allah. Sa'annan ka so shi din, don dole ka so shi, dan ba yanda za a yi ma ka shiga aljanna in ba ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole musulmi ya so manzon Allah, amma kuma dole yi masa biyayya. Dole in ya ce a tsaya a tsaya, in ya ce a zauna a zauna, in ya ce a tashi a tashi. Sa'annan dole musulmi ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya faɗa, duk labaran da ya bayar, ya kama hankalinka bai kama hankalinka ba, ka gane baka gane ba, dole ka yarda gaskiya ne. Da duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gaskiya ne. Wannan shi yasa gaba ɗayan mu a matsayin mu na al'ummar musulmi, idan aka je filin kiyama, Allah madaukakin sarki yasa annabawa suna wucewa, suna wucewa, kowane annabi yana wucewa da al'ummarsa da wanda suka bi shi suka yadda da kiransa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zaka ga annabi ya wuce da mutum 30, wani ya wuce da 20, wani ya wuce da 10, wani da 5. Yace wani annabi ma shi kadai zai zo ya wuce, dan tun da ya zo ba wanda imani da shi. Annabi Nuhu alaihi salam, ku duba abin da Allah madaukakin sarki ya gaya mana. Annabi Nuhu yana wa'azi sai da yayi shekara 950 yana wa'azi kawai. Amma me zai faru idan Allah Maɗaukakin sarki ya kira shi gaba ga al'ummarsa da aka hallakar, sai ya ce na aiko muku annabi, sai su ce shi ba su gan shi ba, mu ma ja'ana min nazir, ba wanda ya zo mana. Ƙarshe Allah maɗaukacin sarki ya tambaye shi, to kana da shaida cewa ka yi da saƙo? Allah ya fi kowa sani ya yi da saƙo. Ƙarshe ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine shaida. Shi ma mu kanmu al'umma a kira mu mu zama shaida. Har idan muka yi shaida sai su mutanen su ce ku yaya za ku ba da shaida a kanmu, kuna nan ne bayan ba kwana? Mu ce lalle ko mu ne za mu ba da shaida a kanku, saboda muna da tabbacin ya'i da sako domin annabinmu ya gaya mana. Ka ji shaida, saboda annabinmu sallallahu alaihi wasallama mun san la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Da haka muna za mu tsaya har gaban Allah ce shaida cewa annabi Nuhu ya yi da sako. Wala amru
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Allah madaukakin sarki yake cewa wala ya amurakum, An tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Shi annabi baya umartan ku, babu wani wanda zai zo ya umarce ku da cewa ku riƙi mala'iku ko ku riƙi annabawa arbaban, kishiyoyi ga Allah. Duk wanda ya bauta wa mala'ika sunan shi kafiri. Duk wanda ya bauta wa annabi sunan shi kafiri. Magana ba daɗin ji na, amma wallahi haka take. Wataƙila gwari-gwari haka mutum zai fi gane. Wallahi in ka bauta wa annabi, duka annabawan Allah nan, in ka bauta wa wani a cikin su, wuta za ka shiga. Ai ya ishi ɗan adam, ya ishi ɗan adam da Allah Maɗaukakin sarki ya jero annabawansa guda ɗaɗɗaya har 18. Na? Wa tilka hujjatuna ko? Ataina ha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dauda wa sulaymana wa ayyuba wa yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa isma'ila wal yasa'a wa Yunusa wa luda wa kullum faddalna 'ala al-alamin. Allah sai ya hada da zuriyarsu da duk wanda suka zo. Ƙarshen ayar Allah sai ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Duk annabawan nan da za su yi tarayya da ni, Allah ya ce da duk aikin da suka yi ya rushe. To yanzu kai ne ko ni ne na za mu ga kamar mun yi za mu sha na duka. Allah ya ce da duk aikin da suka yi ya rusa shi. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Da ida saƙon da suka yi da duka Allah baya so, saboda sun yi tarayya da Allah. Da haka duk abin da ɗan adam zai yi ne ya kauce wa shirka da Allah, jama'a ya kauce. Duk abin da zai yi na ya zama bai yi haɗa Allah da wani ba ta ko'ina lalle. Kuma duk wani abin da zai zama ba za ka same shi ba ko ba za ka yi shi ba sai ka yi shirka da Allah, wallahi ka yi haƙuri da shi ya ba. Ko me kuwa, ko me shi, kuma ka yi bacci kama abin da Allah ya hukunta zai same ka. Inda tauhidin in Allah ya taimaki mutum ya ɗan gyara shi sai ya huta. Ka kwanta bacci ma ka kwanta, abin da Allah ya zana zai zo kanka zai zo. Yadda ka san mala'ikan mutuwa na biɗarka, oh, biɗa wani yare ne ko? To yana neman ka. Yadda mala'ikan mutuwa ke neman ka, haka arzikinka yake neman ka. Kai arzikinka yana neman ka fiye da yadda mala'ikan mutuwa ma yake neman ka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yayi rantsuwa ya ce lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Babu ran da za ta bar duniyar nan sai ta cika arzikinta. Duk abin da Allah ya naka ne zai zo, zai zo. Ka tashi tsaye ka yi, ka tashi ba yana da kyau a tashi tsaye. Umarni na a tashi, a tashi a yi al'akhadhu bil asbab, wannan umarnin musulunci, a je kasuwa, a je aiki, a je a yi kwadago, duk a yi ta yi. Amma ka sani wallahi ba za ka gota rubutun Allah shi ne kawai. Duk da kai kawo a kan nan da'irar rubutun Allah nan kake, kuma a nan za ka tsaya. Komai yana nan a shirye a wajen Allah, a shirye a tsare, ba la tabdila li kalmatillah, ba canji.
Mm.
Dan adam haka yake ta kai kawo, yake ta bai san me za a yi ba, bai san me Allah ya hukunta masa ba. Eh, wani yana ganin wani waje mai nisa, ashe shi zai zo ya hau wajen. Yanzu mai yiwuwa kana zaune a nan baka taɓa tunanin za ka zama gwamnan garin ku misali, Amma wallahi an rubuta haka za ka yi ta gani, a yi nan, a yi nan, kawai sai ka ji ka ana ce ma "Your Excellency". Shikenan ka gama kwanakin ka kuma ka mutu, saboda ya riga ya rubuta. In Allah ya rubuta za ka yi shugaban ƙasa, hakan nan babu dalili za ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ka, ya cuso ka, kuma sai ka yi. Akwai wanda da yawa sun samu mukami babu dalili. Na nufin babu dalili, in ka san babu dalili, babu dalili. Amma haka Allah ya yi sai sun yi. Wani za ka ga rigima ce za ta ɓarke, sai a ɗauko shi saboda rigima, ba wai don ana son shi ba, amma sai lissafin ya faɗa shi kaɗai zai iya solving problem ɗin, sai a je a kira shi, sai ya ci bulus. Gwamnatocin baya ba an yi gwamnoni haka ba? Ba an yi gwamnoni wanda ba su yi ko zaɓe ma ba su yi niyyar tsaya ba, amma sai a ce zo ka je ka yi, don an yi lissafi shi ne zai iya, saboda mai Allah ya rubuta sai ya yi. Ya aka yi gwamnan Zamfara yawo a wancan abin nan? Haka kawai rubutun Allah ne ya sa wasu ka dinga faɗa a tsakaninsu na har ya hau, kuma gashi ya yi shekarun da Allah ya ɗiba mar, amma da ya zo ta ƙare ba ta ƙare ba.
Yanzu kuma
Eh, misali, eh, haka abin yake. Idan ƙarewar Allah ya zo ba a yanda ka iya. Wannan shi yasa za ka ga mutanen da Allah ya ba su arziki kuma ya so ya ƙwace. Allah kada ka ƙwace abin da ka ba mu. Allah ka tsare mana ni'imar da ka yi mana. Idan Allah ya ƙwace wa mai arziki arziki, wallahi sai ka ɗauka kamar bai da basira. Na nufin kai da kake gefe, za ka ga mutum da ya yi arziki, ya yi kuɗi, yanzu duk abin na ta ƙarewa. Sai ka ga da kai ne ai akwai ɗan wani ɗan wayan da za ka yi, da kai ne da za ka yi kaza, da kai ne. Bai san ina mai abin ne ya ce no, ta ƙare. Kamar yadda in ya ce eh kuma ba yadda za a yi sai ka yi. Da yawa mutanen da suka yi kuɗi ba san yadda suka yi kuɗi ba. Allah kuɗi na rantse, idan ka zaunar da da yawa a cikin masu kuɗi, kai kashi 90 ka ce bayanin yadda ya yi kuɗi bai sani ba. Saboda in ya ce ma ya so sai da kaza ne, kamun a haife shi ake sai da abu. Ina nufin in ya ce ma kasuwa yake yi, ya je ya tarar da kakannin shi ma suna kasuwan. Duk abin da zai faɗa wasu sun yi amma ba su samu. Amma shi da yake akwai amincewan Allah, duk inda ya tafi sai ya ga ya buɗe. Duk abin da ya siya sai ya ci riba. Haka ne yake, haka kasuwa take. A cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai sahabin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mar addu'a, ya ce ka je ko ƙasa ka tara ka kasa za ka ci riba. Ƙasa ka je kawai ka yi ƙasa ka kakkasa ka ce 3,000 uku za ka ga ana tawarwa su ana siya. Haka yake. Za ka komai yana hannun Allah, shi ne mai kowa, shi ne mai komai. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi amurkun bil kufri ba da antum muslimun. Shin yanzu zai muku umarni, yana muku umarni ne da kafirci bayan kun zama musulmi? Ina annabi zai yi wannan? Annabi ba zai yi haka ba. Kun ga ku kalli wannan aya da kyau, kenan bautawa rikon annabi ko rikon mala'ika kishiya ga Allah kafirci ne, in ji Allah. Domin ya ce a yi amurkun bil kufri ba'da iz antum muslimun. Da haka musulmi ya kula, wallahi ya kula. Ni sai na gama kaman abin da ya shafi haƙƙi na manzo sallallahu alaihi wasallam, sai na ga kaman akwai wannan ma ba musulmi ba sun shiga ciki suna ta sa mana damuwa, suna ta sa mana damuwa. Haka kawai akwai wasu maganganu wanda zaka ga an ruɗe al'ummar musulmi, sai a sa mutum tsoro saboda baya son a ce baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka dole ya zama ya nutsu. Kuma abin da ake so a cancan Allah, annabin bai yadda ba, Allah bai ce a yi ba, Allah ma bai ce a yi haka ba. Da haka ya kamata a sani musulunci miƙa wuya ne.
Ga abin da Allah yake so, ba abin da nake so ba, ba abin da kake so ba, abin da annabi ya umarni. Kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya umarni wallahi tauhidi ne, kaɗai ta Allah ne. Shekaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 13 a Makka ba komai yake kira ba sai akan tauhidi, akan la ilaha illallah. Shekara 13, shekara 10 ne a Madina. Duk an ce wannan shekarun la ilaha illallah, mutum ya gane ma'anar la ilaha illallah, kuma ba wai ya faɗe ta ba, a'a ya riƙe ta a aikace, shine abin. Kaga duk wanda ya gane la ilaha illallah bayan da za a yi ya je a yi martsafi, ina nan ba zai yi ba ne, ba zai taɓa zuwa wajen boka ya martsafi ba kuma yana cewa la ilaha illallah. To wani ma an wayi gari shine mai la ilaha illallah kuma shine bokan. Wallahi akwai bokaye masu babban riga, ma bokaye masu carbi, bokaye masu wani ma har da Qur'ani a gaban shi, amma kuma tsafi yake. Irinsu ne za su sa mutum ya taka alƙur'ani, taka ƙur'ani. Ka gani ko mutum jahili ne in aka taka ƙur'ani, ai ka san an yi kafirci misali. Amma a ce magani ne sai ka taka ƙur'ani ka hau. Akwai wanda za a sa shi ya hau ƙur'ani guda biyu yawa ɗaya fitsari ba. Kun ji maganan ba daɗin ji wallahi. Akwai wanda aka ba shi wai addu'a ƙur'ani irin na bugun, wai bugun me ake cewa, bugun hannu, shi zai ɗauka ya hau bishiya da daddare tsirara, yana karantawa yana jeho shi ƙasa. Shi ɗin yana kan bishiya kuma tsirara, in ya karanta sai ya jeho shi. Yanzu wannan ko ba malami ko ba ka yi makaranta ba, saboda Allah ko kai da tunaninka za ka yanke kanka hukunci, wannan menene? Na? A ce wai wannan kuma ai abin Allah ne? Karatun Ƙur'ani sai ka yi tsirara. Wani ya taɓa ba wani addu'a, wai zai tuɓe shi ma tsirara zai ɗauki Ƙur'ani a ka cikin dare, amma sa'an da ya ci ma da ya ce wai kar kowa ya gan shi, ya je ya tuɓe ya ɗauki Ƙur'ani kawai sai matar shi ta farka, sai ta zo ta gan shi, kuma ya yi nisa, ya sha wuya, yana ta gumi. Ƙarshe dai Allah ya taimake shi, ta taimake shi aka sauke waiwayen shi kamar zai karye, saboda abin da aka cin ya ɗauka ɗin ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi. Hatta sunayen da kaga aka sa ya kira, ka san sunayen aljanu ne. Duk irin waɗannan musulmi wanda ya san Allah ba zai yi ba, ba zai yi ba. A wahalar da mutum a duniya a je lahira kuma ya shiga uku. Gashi duk abin da ya yi in ya gama tsafe-tsafen sai abin da Allah ya hukunta. Akwai wanda aka ce ya binne jakuna guda huɗu wai zai ci zaɓe, kuma wallahi bai ci ba. Na? Wallahi bai ci ba, kuma ya binne. Kaga jakuna na nan na jiran shi ran tashin kiyama. Eh, ya kakkashe su. Akwai wanda yake gaya mun ya haɗu da wani a wata ƙasan Afirka nan, wallahi ya ce mun malam, ka san me ya je nema? Wai farin zaki a Kenya. Wai an tura shi neman farin zaki. Akwai farin zaki? Akwai? Na? Ok, albino ko? To, ka ji akwai albino, to shi ya je nema. An ba shi kuɗi mai yawa ya je nema farin zaki. Saboda wai shi wanda aka je wani shi ya ce lalle ana so a ci zaɓe sai an kawo farin zaki. Duk irin waɗannan abubuwa ana ta yi, ana ta yi, ko mutane sun san ana yi, Wallahi da yawa sun san ana yi. Kawai dai ana jira dai sai dai an je lahira a ga yadda za a yi ko? Na? To wallahi gara a daina. Wallahi mutane su tuba su daina. Allah baya wasa da kowa wallahi kuwa. Kuma lahirar nan an kusa tafiya. Wallahi dukkan mun kusa tafiya. Ba dai kwanan nan ba, amma dai na insha Allah muna nan. Allah ya samu daɗe. Allah ya ja kwanan mu da imani. A ku ci amin fa. Yawwa, Allah ya samu daɗe. Amma dai koyaushe ne an kusa tafiya. Eh, shine kawai magana. Mutum ya gyara tsakanin shi da Allah, ya yi abin da yake daidai. Sauran abin da Allah ya hukunta zai samu, ba sai ya yi wannan abin ba. Kuma ya samu ya mutu zai shiga aljanna. Shine manufar rayuwar musulmi. In musulmi bai shiga aljanna ba, wallahi bai yi ba, rayuwar ba ta yi amfani ba, ba ta yi ma'ana ba ma. Allah ya tsare.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Allah madaukakin sarki yana ba mu labarin alkawari da ya ɗauka. Duk annabawan Allah sai da Allah madaukakin sarki ya sa suka ɗauki alkawari cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo za su bi shi. Dukansu. Shi ne Allah yake gaya mana alkawarin da suka ɗauka. Allah madaukakin sarki ya ce wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyyi, ka tuna lokacin da Allah ya ɗauki alkawari na annabawa, ya suka ɗauki alkawari cewa lama ataitukum min kitabi, duk da cewa abin da na baku na littafi wa hikimatin da hikima da na baku ayyuka na shari'a, duk da na baku annabta, na baku littafi, an ba Annabi Musa at-taura, an ba annabi Isa Linjila, an ba annabi Dauda a zabura, duka da sauran an ba Annabi Ibrahim nashi. To ka'ida Allah ya ce duk da wannan abin da na baku, to summa ja'akum rasulun, sa'an nan sai kuma manzo na ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo. Duk annabin da ya zo musaddiqul lima ma'akum, yana gaskata abin da yake tare da ku. Dan yadda Allah madaukakin sarki ya aiko annabawa, duk annabin da ya zo, to annabi da zai zo gaban shi littafinsa na gaskata nashi, ba littafin da yake warware wani, tun da farko har ƙarshe, har zuwa kan Alƙur'ani littafi na ƙarshe wanda aka ba wa annabin Allah na ƙarshe, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah madaukakin sarki ya ce limama akun, wato abin da kuna mena gaskata abin da ke tare da ku, alƙawarin shine la tu'minanna bihi, za ku yi imani da shi, wala tansurannahu, sa'an nan za ku taimake shi. Wato duk annabin da ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallama in ya zo, kuna nan za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi. Wannan shine alƙawarin da duk annabawan Allah suka ɗauka wa Allah madaukakin sarki. Ƙala sai Allah ya ce musu a aqarartum, shin kun tabbatar da wannan abin da aka yi wa akhastum ala zalikum isri, kuma kun ɗauki alƙawari akan hakan? Ƙalu, sai annabawan duka suka ce aqararna, mun tabbatar. Ƙala sai Allah ya ce to fashhadu, ku zama shaida, wa ana ma'akum min shahidi, ni ma ina cikin shaida. Da haka alƙawarin Allah madaukakin sarki, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa babu wani annabi da Allah madaukakin sarki ya aiko face sai da ya ɗau wannan alƙawari.
Cewa in na turo manzon Allah kana nan za ka mishi biyayya, za ka taimake shi. Duka haka annabawan nan suka ɗauki alkawari, in dai kana ka gan shi to ga abin da za ka yi. Wato in na turo annabi sallallahu alaihi wasallam za ka taimake shi, haka suka yi. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin Allah na ƙarshe, wanda bayan shi wato babu wani annabi. Shi yasa lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi Isra'i, lokacin Isra'i da Miraji, Allah ya tattara masa annabawan nan kaf ɗinsu, ya mu jagorance su sallah a Baitul Maqdis. Duk annabawan da ka sani babu annabin da baya ciki. Allah ya kawo masa su: annabi Adam, annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, annabi Isa, annabi Shisu, Annabi Shu'aibu, Annabi Salihu, annabi Ayyuba, annabi Yusufu, annabi Suleiman. Duka annabawan nan haka Allah ya jera musu shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagorance su sallah. Dan me? Shine shugabansu, shine jagoransu. Kuma za ku ga haka ƙiri-ƙiri ranar tashin alƙiyama. Da ranar tashin alƙiyama ita ce ranar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in aka yi ta kai kawo zuwa kan annabawa ana neman a roƙi Allah ya hisabi, ƙarshe kowa yana cewa a tafi a tafi. In an zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ana laha, ana laha, damar rana ta ce, rana ta ce. Da haka shine ya ce zai je ya faɗi ƙarƙashin al'arshi ya yi sujjada. Allah ya sanar da shi wani yabo wanda a halin rayuwarsa ta duniya shi ma bai san shi ba. Ya ce sai ya yabi Allah, Allah ya ce ka tashi, sal tu'uda washfa'atu shaffa, ka roƙi duk abin da za ka roƙa za a baka, ka nemi ceton duk wanda kake so za a baka ceto. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Ubangiji, ummati ummati, al'ummata al'ummata. Annabi yana son mu sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son wani mutum ɗaya ya shiga wuta. Wallahi baya son mutum ɗaya musulmi ya shiga wuta. Inda mun san yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake son mu, dole ma mu so manzo Allah. Ka san in mutum na son ka sosai dole ka so shi. To manzo Allah yana ƙaunar mu, yana son mu, baya son abin da zai daga mana hankali. Shi yasa wata rana ya zauna yana kuka lokacin da aka karanta masa Alƙur'ani. Da aka zo kan fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Yaya halinka zai kasance idan muka zo da kowace al'umma muka kawo wanda zai ba da shaida a kanta, kai kuma muka kawo ka kai ne mai ba da shaida a kan al'ummarka? Manzo Allah ya fashe da kuka yana ummati ummati, ya Ubangiji al'ummata al'ummata. Allah a lokacin ya taso mala'ika Jibrilu ya ce ka je ka tambayi annabi Muhammad sallallahu alaihi, ka tambaye shi me yasa shi kuka. Allah ya fi mala'ika Jibrilu sanin me yasa annabi yake kuka. Amma haka ya taso ya zo ya yi sallama, ya same shi yana kukan, ya ce Allah ya ce na tambaye ka me yasa kake kuka? Ya ce al'ummata ne nake tunawa yadda za a yi su haye sirati, yadda za a yi su samu su shiga aljanna. Mala'ika Jibril ya koma ya gaya wa Allah, alhalin Allah ya fi shi sanin abin da manzo Allah ya faɗa. Allah ya sake aiko mala'ika Jibril ya ce ka je ka ce masa ya kwantar da hankalinsa, inna sanurdika fi ummatika wala nusubuka, za mu ma abin da za ka yi farin ciki akan al'ummarka, ba za mu bata ma rai ba, za mu ma abin da ranka zai ɓaci akan al'ummarka ba. Aka zo aka ga annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibril ya ce ni kuma ba zan hankalina ba zai kwanta ba a ce akwai mutum ɗaya a cikin al'umma ta auta ɗaya tal. To don Allah irin wannan soyayya na da manzo Allah yake mana, ai ya kamata mu ma mu so shi. Ya zama dole ma ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka san shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko arne ya gan shi yana san shi. Ana ba su labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a baibai, amma da yawa in sun gan shi sai kaga ba yadda suka yi tunani. Akwai wata kissa, duk da wasu maluma suna magana a kanta, kisar mata, wasu na ta inganta, wasu na bata inganta ba. To ala kulli halin kissa ce na wata mata a Makka, tsohuwa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ta yi ice za ta kai gida. Lokacin nan labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaɗu a Makka mara daɗi na ƙarya. Ita ma tana cikin waɗanda take wa mutane wasici cewa duk inda aka ji an ce ga Annabi ya girma, to ya yi zon misali ya yi bega, to kai kuma ka yi yanya, wato kar ku haɗu. Tana cikin masu wannan kamfen. To sai ya zo wucewa za ta kai ice gida, ya ce, ta ce, yaro ɗan taimaka mun mana ka ɗora ni. An ce da ya kama, da ya ɗaga sai ya ɗora a kan shi, ya ce baba mu je na kai miki. Ta wuce tana tala, ana ta labari, tana ɗaya yaron kirki, wane ne wane wane ne ya kai mata gida ta sauke. Aka ce ta ba shi kyauta, ya ce a ba kuma. Ta ga cikin kirkin wannan ya kai kirki, ta ce yaro zo, ya dawo. Ta ce to kai gaskiya iyayenka mutanen ƙwarai ne, kuma kai mutumin kirki ne, don haka zan ma wasiya. Akwai wani yaro da ya bayyana a Makka, ana kiran shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ni na faɗa, ita kawai sunan ta kira. Ta ce to duk inda ka ji labari, in ka ji shi ta nan ka yi nan, duk inda ka ji shi kar ma ka je inda yake. An ce yana zagin alloli, yana wane ne, ta yi ta magana sai da ta gama tsaf. Ya ce babu aini ne Muhammadu. Ce kai ne? Aka ce sai ta ji abun ƙarshe isa ta ce ta musulunta, don inda aka ba da labarinsa daban da yadda ta gan shi. Kuma haka wannan ingantattun labarai ya nuna haka kafirai da yawa, saboda Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kwarjini, ya mishi mu'jiza iri-iri, Allah ya ba manzon Allah ƙarfi. Kun san me sunan ɗan kokon nan? Na? A'a kai. A'a kai, Ukasha ba Ukasha. Ɗan kokuwa.
Rukana.
Sunan shi Rukana. Rukana. Ɗan kokuwa ne yadda ka san shahararren ɗan kokuwa ne a Makka, ba a kada shi. Yana zuwa ƙauye-ƙauye yi kokuwa. Wata rana ya dawo daga kokuwa, suka haɗu, ana biyo shi, ga Annabi ga shi. Suka tsaya, ya ce Rukana ka musulunta mana. Ya yi dariya, ya ce sai dai in za ka kada ni. Ya ce sai dai in mun yi kokuwa an ka kada ni sai na musulunta. Shi ya faɗa ne kawai saboda ya san ta yaya ma manzo Allah zai gwada kokuwa da shi. Sai manzo Allah ya ce, ah, idan na kada kai za ka musulunta? Ya ce, ah, sosai. Irin yana ga wuli ɗaya ɗin nan na ga kuma jama'a. Manzo Allah ya ce bismillah. Kama kokowa, Annabi ya ɗaga shi ya buga shi da ƙasa. Eh, ya ce ya yi kyau. Ha! Ya tashi yana kallon mutane, shi ne kuwa? Sai ya ce wai to mu sake. Manzo Allah ya ƙara buga shi da ƙasa. Ha! Ya ce mu sake na uku. Kawai da ya da ya tashi sai ya danna cikin garin Makka, ya ce Annabi ya fi kowa iya tsafi. Saboda shi watakila Allah ya san tsafe-tsafe da yake yi na kokowa. Kawai ya ce musu lalle kan Annabi ya iya. Dan shi ya ɗauka kawai ba a ma kokowa sai da tsafi. Ya taɓa haɗuwa da wani ya mafarauci ya kashe zomo. Wannan duk inganta su kisoshi ne. Ya kashe zomo, ya yanka shi, ya ratayo shi, Shi ma mabarci ne, shi ma ya ce ka musulunta. Ya yi dariya ya ce a sai dai in wannan zoman zai gaya min kai annabi ne. Ya riga yanka shi ba. Sai maza Allah ya ce masa ta zo, idan ya ce ma ni annabi ne za ka yadda? Ya ce zan yadda. Manzo Allah ya dubi zomo ya ce zomo kai ni waye? Haka wai haɗa wuyan shi ya dawo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Zomo. Wani ya taɓa cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ba zan musulunta ba sai dai in waccan bishiyar tana tsallaken titi hanya. Ya ce sai dai in waccan bishiyar za ta yi ba da shaida kai annabi ne. Ya ce masa idan ta ba da shaida za ka musulunta? Ya ce masa eh. Ya ce bishiya zo. Wala haka ta cizgo daga hadda jijiyoyinta, yana gani ta yi haka ta yi haka ta zo gaban manzon Allah ta yi kalmar shahada. Kuna da labarin kututture, wannan yana cikin Bukhari, kututturen dabino da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake jingina a jikinsa yana huduba. Huduba yake yi. Sai wata mata a Madina tana da kafinta, sai ta sa aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam minbari mai hawa uku. Aka kawo annabi minbari mai hawa uku. Sai zan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama maimakon jingina a jikinsa zai hau minbari, sai manzo Allah ya hau minbari yana huduba. Eh, manzo Allah yana huduba kawai sai kututturen dabino ya kama kuka. Ba manzo Allah ba, har sahabbai sun ji kukan kututturen dabino. Kuka saboda ya yi hasara, annabi na taba shi yau ya daina taba shi. Kaji wanda ya san darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu yana huduba ya sauko ya zo jikin kututturen dabinon nan ya dora hannunsa yana lallashin sa. Sahabbai suka ce sai muka ji yayi tsit, yayi shiru. Dabbobi sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsirrai, dabbobi sun san shi. Da haka ma ba maganan wai manzon Allah wai darajar shi ta kai duk inda ta kai, amma fa ba Allah ba ne. Kun ji magana? Yawa musulmi ya san wannan. Shi matsayinsa shine Abdullahi wa rasuluhu, shi bawan Allah ne ko manzon Allah ne, kuma shine shugaban kowa da kowa, kuma ya fi kowa, duk annabawan nan suna bayansa. Annabi ya fi mala'ika Jibrilu, duk mala'iku manzo Allah ya fi su. Ba wani abu ka faɗa duk inda za ka faɗa, amma dai yana nan matsayin shi na bawan Allah, yana nan matsayin shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shirye da mu. Alhamdulillah. Na fasara?
Eh.
To, sai mu tashi na.
Faman tawalla.
Ha?
Faman tawalla. 82.
82. Okay. Okay, faman tawalla yayi. Wa alaikum
Alaikum salam.
Na'am, wa alaikum salam.
Allah gata malam.
Na'am.
A wannan ayar da muka karanta, inda Allah Ubangiji yake maganar alkawarurruka da ya ɗauka tsakaninsa da annabawa.
Na'am. Na'am.
Tambaya ta shi ne, wannan duk sanda zai aiko annabi ne za su yi wannan alkawarin, ko kuma Allah Ubangiji ya tattara ruhin dukka su annabawan ne a lokaci ɗaya wannan alkawarin da su?
Na'am. Duka biyu. Duka biyu. Duka biyu, ɗaiɗaiku da kuma ruhi. Ai mu ma alƙawarin an yi da mu. Ba ma annaba ba. Mu ma Allah madaukakin sarki ya yi wani alƙawari da mu, amma muna duniyar rai. Rayukanmu gaba ɗaya Allah ya tattara mu, kuma yi magana da mu, kuma muka amsa cewa mun zo duniya za mu masa biyayya, za mu bauta masa.
Allah ya ce dan kan ya muku haka ne dan kar ku zo ran lahira ku ce inna kunna an haza gafili, ku ce ba ku san maganar. Da haka hadda mu an yi gajokan hadda annabawa da kowa na rayuka, sa'annan an musu ɗaiɗaiku. Na alaikum salam.
Kuna muna sahun sallah haka da kowan haka haka.
Na?
Muna sahun sallah, ana cikin sallah.
Na.
Sai ya tafi ruku'u haka zai faɗi. Kuma sai ka yi aka karɓo shi. Sai ka zaunar da shi haka a hankali ya kwanta. Sai ka ci gaba da sallah, ba sake kawa ba, ya sallar taka take?
Sallah tana nan lafiya lau. Daman kana sallah dan wanka zai faɗi, ai sallar ne ka riko shi ai. Sai ka riko shi. Ai ita sallah da ka gani akwai ayyuka ma na larura wanda ita ko da an yi su inda ba dan larura ba da sallah ta ɓaci, amma idan su ne sallah ba ta ɓaci ba. Da haka wanda yake kusa da ɗan uwan shi ya ga zai faɗi zai riƙe shi. Baka ga yadda aka kashe maciji ba ma ana sallah. Za ka sallah tana nan insha Allah. Yalla.
Hmm?
Na?
Na mage wanda yake sallah mage take yawo.
Oh, liman mai kyanwa? Na ga ana ta tura shi ai. Inda a nan ne kaga liman in mai tsoron kyanwa ne, ai da ta ɓata mutane sallah. Na? Akwai mutane masu tsoron kyanwa. Na? Ka gani? Akwai mutane za ka ga sun girma amma Allah ya sa musu tsoron kyanwa. Kuma liman mutum ne, yana da akwai abin da zai ba shi tsoro. An taɓa wani bawan Allah ya gaya mu a garinsu, irin ƙauye ne, ana irin kusan da ana jingina makara a gaban liman haka. To an yi magariba da ‘yar fitila irin a ci balbal, ana ɗan fita ana hira kafin a kira isha. Ashe akwai wani mahaukaci kuma sun san shi a garin. Kawai sai ya lallabo sai ya shiga makara, tsawon shi sai ya shiga makara ya tsaya a ciki haka a gaban liman. Aka zo aka kira isha, aka shigo masallaci, aka kama sallah. Liman bai lura ba, an yi raka'a ɗaya. Ka san an ce amin aka ɗan haka. Liman da ya hannu sai ya masa haka, dan shi yake ba da wani. Liman ya ƙame ƙam. Kawai ba a ankara ba sai aka ga liman ya irin ƙofar nan ta gefe na ya yi wuf ya fice. Ah, da zai fice mana mutum a makara a masallaci bai sani. Sai da aka zo ma aka ga ashe mahaukacin garin. Wasu da suka ga liman ya fice su ma suka fice. To kai ko liman ya gudu, ai ba a ce a bi shi ko me ba. A in ko ga liman ya gudu, ai kamata ku bi shi. Na ba duk an ce yayi abu, yau su ma suka bi shi. Sai da aka zo aka ka, ai wane ne, wane ne, wane ne, wane. Sai ana wai liman a ce a liman bai yi laifin komai ba. Liman ɗan adam ne. Na yana tsoro, yana jin tsoro. Allah ya kiyaye. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ma sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك على كل شيء قدير. Akwai bayan Allah da ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Allah madaukakin sarki mu ma ya kara mana lafiya. Karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. آمين. يا شيخ.